Bismillahirrahmanirrahim. Zazzafar ƙauna. Babi na 32. Wuce mu je, dama ina son magana da kai. Muryar Abba ta dawo da shi hayyacinsa. Sai kuma duk ya ji jikinsa ya ɗanyi sanyi, duk da bai san abin da Abban zai faɗa masa ba. To kawai ya iya amsawa da ita. Yana bin bayan Abban da ya yi gaba zuwa ɗakin Ummi. Da sallama su duka biyun suka shiga ɗakin. Ummi da ke zaune kan kujera ta amsa musu. Kana duk suka nemi waje suka zauna. Barka da safiya, Ummi. Barka dai, ka tashi lafiya? Ummin ta faɗa. Kamar ba ita ce ta kira shi ɗazun cikin faɗa ba. Hakan sai ya sake sanya shi jin wani irin sanyi kafin ya ce alhamdulillah. Ɗan shiru ne ya wanzu a cikin ɗakin. Kafin can Abba ya ce, bayan ya ɗan gyaran murya. Raj, ya faɗa yana kallon Arki. Ɗaga idanuwansa ya kalli Abban, sannan ya maida ƙasa. Abu ya ci gaba da faɗin, ka maido min da takaddun nan. Ni da kaina zan je wajen Abban Sadiq ɗin na nemi yafiyarsa. Da sauri Arki ya ɗaga kai ya kalli Abu, jin abin da ke fitowa daga cikin bakinsa. Abban kuwa ya kafe shi da idanuwansa, yana jiran ya ji abin da zai fito daga bakinsa. Kamar wanda aka yi wa dole ya ce, Abu. Ɗaga masa hannu Abu ya yi kafin ya ce, kada ka ce za ka ce min takardun nan ba sa wajenka. Daga ni sai mahaifiyarka muka san da wannan maganar. Daga baya ka haɗu da Abban Sadiq da kuma ɗiyarsa. Na san dole ka ji labarin nan. Ka kuma zo ka yi bincike akan hakan, ka kuma samu abin da kake nema. Raj, kai ka ɗauki takardun nan. Sai ɗan dakata a nan sannan ya ɗora da, idan ka san ba cewa za ka yi takardun na wajenka ba, ka min shiru kawai, ba na buƙatar jin komai daga bakinka. A hankali ya sauke wani numfashi gami da lumshe idanuwansa. Tausayi ko kuma me ya kamata ya ji akan mahaifin nasa, da koda daga cikin maganarsa za ka fahimci yadda jikinsa yake a sanyaye. Suna wajena. Ya yi maganar a natse. Garuwar ajiyar zuciya Abu ya saki gami da rintse idanuwansa. Ya ɗan yi jim sannan ya buɗe. Jira ni a waje, yanzu zan fito, Abu ya faɗa. Tashi Arki ya yi a hankali ya fice daga cikin ɗakin. Shi ma kansa jikin nasa a matuƙar sanyaye. Sai da ya fita sannan Ummi ta maida dubanta kan Abu cike da son jin ƙarin bayani. Fahimtar hakan ya sa Abba faɗin, ki shirya za mu je wajen Abban Sadiq gobe. Da sauri ta sake kallonsa cike da mamakinsa. Kenan cikin lokaci ƙanƙani har ya canja haka? Abban Sadiq kuma? Ta tambaya tana kallonsa. Jinjina kai Abu yayi kamin ya soma faɗin, ƙwarai Abban Sadiq. Shin kin kuwa san jiya ko da sau ɗaya ban iya rintsawa ba? Na ƙagu gari ya waye don in ji tabbacin abin da nake zargi daga wajen Raj. Yau ɗin kuma da na tabbatar gaba ɗaya hankalina ya tafi wajen Abban Sadiq. Bana tunanin zan sake amfani da kuɗin da muke tinƙaho da nawa ne ba tare da na je na nemi yafiyarsa ba. Fatima, ko kin manta yadda muka samu dukiyar nan ne? Ko kin manta silar taruwar dukiyarmu? Ko kin manta rabuwarmu da Abban Sadiq? Idan ke kin manta, ni ban manta ba. Ko kuma kin manta da yadda muka hana yaron nan auren Aira a bisa wasu hujjoji namu na banza, amma daga ƙarshe kin ga yadda aka yi auren ko ba tare da izinin mu ba a can wani waje, inda Allah ma ya taimake mu da ya bar mu a raye har wannan lokacin. Da ya so sai ya ɗauke mu dukan mu, sannan a zo har cikin gidan nan a ɗaura auren. Amma da yake Allah na son mu, sai gashi ya bar mu a raye har zuwa kuma lokacin da nake fatan za mu je mu saka gwiwoyin mu a ƙasa wajen neman yafiyar Abban Sadiq akan cutar da muka masa. Abu ya ƙare zuciyarsa na masa wani irin zafi. Shiru Ummu ta yi na tsawon lokaci sannan ta lumshe idanuwanta cikin rashin sanin abin yi. Tabbas maganganun Abu sun ratsa ta ainun, sun kuma tunatar da ita abin da ta manta, sun kuma yi mata tuni akan abin da suka aikata wa Abban Sadiq. Sai dai har zuwa lokacin ta kasa mantawa da abin da ya daɗe yana ci mata tuwo a ƙwarya. Hakan ya sa ta ce cike da ƙarfin hali bayan ta yi kokawa da zuciyarta, amma dai ka tuna abin da na faɗa wa yaron nan lokacin da ya zo da magana auren Aira?
Yanzu kuma kana ƙoƙarin tona mana asiri. Kana nufin gwara mutuncinmu ya zube a idon ɗanmu da kuma idanun iyalan Abban Sadiq, mu ji kunya a idon duniya, da ka bar maganar a rufe. Ummi ta ƙarasa maganar tana kallon Abu. Murmushin yaƙe Abu ya saki wanda ake cewa ya fi kuka ciwo, kafin ya ce, To da ki ji kunyar duniya da kuma ki ji ta lahira, wanne kika zaɓa? Abu ya faɗa jikinsa a matuƙar sanyaye. Shiru ne ya wanzu cikin ɗakin na tsawon mintuna. Ummi ta yi shiru yayin da Abu ke kallonta yana jiran jin abin da zai fito daga bakinta. Zuwa can ta ɗago ta kalle shi sannan ta ce, shi kenan. Daga haka ta miƙe ta fice daga ɗakin tana rintse idanuwanta. Zuciyarta fal cike da tunani kala-kala. Ita babban abin da ya fi damunta shine yadda za su kalli Arke su faɗa masa maganar da suka faɗa masa tun farko ƙarya suka yi. Wannan ɗin ya fi komai ci mata tuwo a ƙwarya. Sannan ta fito daga cikin ɗakin, har lokacin yana tsaye a gefe guda. Hannayensa duka biyun saƙale a ƙirjinsa. Gaba ɗaya hankalinsa na kan Aira ne. Sai dai kuma Abu yake jira ya ji abin da zai faɗa masa. Daidai lokacin Ummi ta fito daga cikin ɗakin tana shirin wuce shi, ce, Ummi, zan wuce idan mun gama magana da Abu. Dakatawa ta yi daga inda take ta kalle shi kana ta ce, ka gaida gida. Daga haka ta wuce. Binta yayi da kallo haka kawai ya sake jin jikinsa ya yi sanyi. Tausayin Ummi da Abun na ratsa shi. Ko ba faɗa masa ba ya ga alamar nadama da kuma kunyar abin da suka aikata daga yanayinsu, musamman ma Abu. Babu daɗewa bayan wucewar Ummi zuwa ɗakinta sai ga Abu ya fito daga cikin falonsa ya ƙaraso inda Arke ɗin ke tsaye. Gyara tsayuwarsa yana kuma sauke hannayensa da ke saƙale zuwa ƙasa. Kana ji na? Abu ya faɗa da muryarsa da har lokacin bata koma daidai ba. Eh Abu, ya faɗa cike da girmamawa. Sai da Abban ya ɗan numfasa kafin ya ce, ina matar taka? Da sauri ya ɗago ido ya kalli Abba da bai tsammaci wannan tambayar za ta fito daga bakinsa ba. Sai dai kuma abin da bai gane ba, Munira yake nufi ko kuma Aira? Kamar Abban ya fahimci bai gane tambayar ba cewa yayi, Aira. Sauke numfashi yana ɗan lumshe idanuwansa kana ya buɗe su lokaci guda. Sannan ya ce a hankali kamar wanda baya so a ji me yake faɗa, tana gida. Yayi maganar yana ɗan shafa kansa da koyaushe yake ɗauke da kwantacciyar baƙar suma. Tuna a yadda ya barta da zai fito. Ka ɗauko ta goben idan Allah ya kai mu za mu je gidan nasu. Shiru yayi na 'yan wasu sakanni. Abu da gaske yake kenan gidan su Aira za su je neman gafarar iyayenta? Lallai komai ya zo masa da sauƙi ba tare da wata wahala ba. Gashi komai yana shirin gyaruwa da izinin Ubangiji. Sai da murmushi ya ɗan subuce masa kafin ya ce, insha Allah Abu, Allah ya yarda sai ka sanar da ita Munira kada kawai ta ji mun fita unguwa babu ita, ko kuma mu je tare da ita. Da sauri ya girgiza kai kafin ya buɗe baki ya ce, a'a Abu, ba sai ta je ba, wannan ɗin kamar personal issue ne, so ina ganin ba sai ta ji ba. Jinjina kai Abu ya yi cike da gamsuwa da maganar Arke ɗin kafin ya ce, haka ne, za ka iya tafiya. Allah ya yi albarka. Amin Abu, Arke ya faɗa kansa a ƙasa kafin ya wuce zuwa wajen motarsa. Sai da ya fara tsayawa a restaurant ya siya abinci sannan ya wuce gida. Kai tsaye fat ɗin Munira ya wuce da sallama ɗauke a bakinsa cikin muryarsa mai daɗin saurara. Tana zaune a ƙasan kafet kamar mai tunani. Tun ɗazu ta rasa abin da za ta yi. Tunda ta je fat ɗinsa ta gama buge-bugen da za ta yi ta kasa buɗe ƙofar, shine ta dawo nan ɗin ta zauna jikinta a sanyaye cike kuma da takaici. Maimaita sallamar yayi amma duk ta ji shi bata amsa ba, sai kallonsa kawai da ta yi. Wani abu ya tsirga mata a jikinta amma ta basar. Dan so take ta nuna masa ta ji haushi. Bai sake bi ta kanta ba, kawai ya nemi waje ya zauna gami da ajiye leda ɗaya daga cikin waɗanda ya shigo da su a gefenta. Fuskarsa babu yabo babu fallasa, sai dai can ƙasan ransa tafasa yake, don tabbas Munira na dab da kai shi bango, tana dab da ƙure shi, wanda idan hakan ta faru bai kuma san me zai biyo baya ba, amma tabbas ya san abin da zai biyo bayan ba mai daɗi ba ne. Bayan wajen minti 5 babu wanda ya ce komai a cikinsu. Shi dama ba damuwa da ta ce uffam ba, sai dai kawai ya ƙagu lokacin da ya bata ya cika, ya miƙe ya bar mata ɗakin yayi. Ganin da yayi lokacin na dab da cika ne ya sanya shi faɗi a daƙile, ga abincin nan.
Ya faɗa ba tare da ya kalle ta ba. Dama ƙiris take jira, don kuwa ta ɗauka a yadda ya ganta ɗin nan zai sauko ne ya lallashe ta. Sai dai bata ga alamun haka ba, don haka ta ce a fusace, "Wani abinci zan ci a gidan nan bayan ana nuna min rashin adalci, an tauye min haƙƙi?" Cike da gajiya da kuma ginsar da waɗannan maganganun nata suka masa, ya ɗaura hannunsa akan goshinsa ya ɗan murza kaɗan, idanuwansa a lumshe kafin ya buɗe ya ce, "Munira, na gargaɗe ki akan bakin ki ya kiyaye abin da zai dinga furtawa. Ni ne na tauye miki haƙƙin ki ko kuwa?" Ya faɗa yana kallon ta. Sai ta ɗauke kai kawai saboda yadda maganar tasa ta ɗan dake ta. Sai duk ta rasa kuzarin maida masa da martani. Ko minti ɗaya bai ƙara ba ya miƙe ya fice daga ɗakin ba tare da ya sake bi ta kanta ba. Binsa ta yi da kallo har ya fice daga ɗakin kafin ta dawo da dubanta kan wayarta da ke ringin. Haushi takaici suka haɗu suka mata dirar mikiya. Ga haushin Aira da take ji, ga haushin shi kansa Arke ɗin, ga kuma haushin kiran da ke shigowa wayarta. Ta ɗaga, "Anty Zina." Janyo wayar ta yi kamar Anty Zinan na gabanta. Ta katse wayar tana jin wani dogon tsaki kafin a fili ta furta, "Aikin banza kawai." Wani kiran ne ya sake shigowa. Ta saka hannu da niyyar katsewa sai kuma ta ga momin ta ce ke kira. Da sauri ta ɗaga har hannunta na rawa ta kara a kunne. Kafin ta ce komai momin ta ce Kafin ta ce komai ko momin ta ce wani abu, ta fashe da kuka. Miƙewa momi ta daga inda take zaune tana faɗin, "Ke lafiya kuwa? Me kike kuka haka? Waye ya mutu?" Ci gaba da kukan ta yi momin na ci gaba da tambayar ta, amma bata ce komai ba sai da ta gaji dan kanta sannan ta yi shiru kana ta soma faɗi tana shashsheƙa. "Momi, yayi ne fa ya aure." "Aure kuma?" Momi ta faɗa cikin rashin fahimta kamar momin na gabanta ta shiga jinjina kai. "Wallahi momi, aure yayi, shikenan ni kuma ya fara nuna min bambanci. Wallahi momi kashe ta kawai zan yi na wuce takaicin da nake ji." Ta ƙarasa maganar muryarta na rawa. Tsaki momi ta ja kafin ta ce, "Ina Zina take?" Harara Munira ta yi kamar Anty Zinan ce a gabanta kafin ta ce bayan ta goge hawayen fuskarta, "Ni ba ban sani ba." Da mamaki momi ta ce, "Baki sani ba kuma? Yanzu dai ba wannan ba. Ki bar maganar a hannun Zina. Wai ko kina nufin bata zo gidan naki ba?" Da sauri Munira ta ce, "A'a momi, ki raba ni da wata Anty Zina. Ita ce ta so ɓata min komai fa. Ni kam ki bar ni in yi abin da na yi niyya, shine kawai zai sama min farin cikin da kowa ya gaza samar min." Sauke numfashi momi ta yi kafin ta ce, "Ni na kasa gane abin da kike nufi fa Muni. Wani irin aure ne wannan? Dududu yaushe aka yi naku ke da shi, amma a ce har ya ƙara wani? Ba ku yi magana da Anty Zina ba?" Munira ta tambaya. Girgiza kai momi ta kana ta ce, "A'a, ni kam ba mu yi wata magana ba. Amma dai yanzu abin da nake so da ke, ki kwantar da hankalinki. Bana so ki yi amfani da wannan shegen fushi da wautar taki ki ce za ki aikata abin da kika yi niyya. Yanzu dai ina da baƙi ne, amma zuwa anjima zan kira ki mu yi magana." Murmushin yaƙe Munira ta saki, don kuwa san maganar momi ba shigar ta take ba. Ta riga ta ƙudurce wa kanta sai ta aiwatar da abin da ta yi niyya, don haka ta ce, "Ba zan yi yadda za a gane ba momi, ba zan bar wata shaidar da za ta saka a fahimci ni na kashe ta ba. Saboda haka ki kwantar da hankalinki, ki bar ni na aikata abin da na yi niyya don sama wa kaina salama da kuma kwanciyar hankali." Daga haka ta katse wayar tana kashe ta ma gaba ɗaya. A ɓangaren sa kuwa kai tsaye fat ɗinsa ya wuce. Da sallama ya shiga bedroom ɗin bayan ya saka key ya buɗe. Daga inda take zaune ta daga kai ta ɗan saci kallonsa tana amsa sallamar akan labbanta. Kana ta yi saurin ɗauke kai ganin yana shirin kama ta. Murmushi yayi yana ƙaraso cikin ɗakin yayin da ta yi ƙasa da kanta, har yanzu ta kasa daina jin kunyarsa. Kallonta ya ci gaba da yi bayan ya nemi gefen gado ya zauna, yana ji kamar ya haɗiye ta, ita kuma sai kakkaucewa take yi. "Kin tashi lafiya? Ya ƙarfin jikin?" Wannan tambayar ma da ya mata duk sai ta sake cewa ta dinga musu-musu a inda take zaune kamar mai shirin tashi daga wajen. Ganin yadda ta tura bakinta gaba ne ya sanya shi sakin wani murmushi, yana jin duk wani ɓacin rai da ya taho da shi daga ɓangaren Munira yana wargajewa. Saka hannu ya janyo abincin da ya shigo da shi ya saka shi a tsakiyar su, kana ya kalle ta ya ce, Za ki iya ci ko na taimaka miki? Girgiza kai tayi tana ɗan yamutsa fuska don so take ta sake kwanciya saboda yadda kwanciyar ta mata daɗi. Bai ɗauka za ta ce komai ba sai ya ji ta furta, "Bakina ba daɗi." Shiru ya ɗan yana nazarinta kafin ya ce bayan ya lumshe idonsa, "A fara yin allura to," ya faɗa har lokacin yana kallon ta. "A'a ni dai, to mu ci abincin," ya faɗa yana sake matsar da abincin gabanta. Hannu ta saka ta ɗauki spoon ta ɗan fara caccakula shi a ciki kawai ba tare da ta soma ci ba. "Bari na baki," ya faɗa sanda ya ɗebo abincin ya kai bakinta. "Please kar ki ce a'a, ki karɓa." Narkar da fuska ta yi tana langwaɓar da ke gefe. "Allah ni na warke. Ni dai don Allah ki sha." Haka dai ya yi mata wayo har ta samu ta sha. "Baby," ya faɗa a saitin kunnenta yana hura mata iska a ciki. Da sauri ta buɗe dara-daran idanuwanta da suka ɗan sake tasawa suka kuma yi ɗan ja, sai idanuwan nata suka faɗa cikin nasa. Kashe mata idanu yayi kafin ya ce cikin wata irin murya kamar ba tasa ba, "I love you." Limshe idanuwanta tayi tana sake shigewa cikin jikinsa. Murmushi na suɓuce mata. Karo na farko tun jiya rabon da ta yi murmushi sai yanzu. Ba shi ya bar ɗakin ba sai bayan isha'i, sannan ya koma fat ɗin Munira saboda kwananta da ya bawa Aira ajiya. Wajen ƙarfe 10 PM yana zaune a falon Munira, TV na kunne tana aikinta, sai dai sam shi hankalinsa baya wajen. Da dai ya ga ba abin da kallon zai ƙara masa, sai ya tashi kawai ya kashe TV ya wuce bedroom nata kamar ko da yaushe. Yanzu ma da sallama ya shiga ɗakin. Ba tare da ya jira ta amsa ba ya shige ya ƙarasa kan gadon, ya ɗauki blanket da filo ya soma takawa zuwa kan kujerar da ke cikin ɗakin. Da sauri ta kalle shi sanda take zura rigar bacci, ganin ko inda take bai kalla ba. "Baby, ina kuma zaka je? Bayan ga kan gadona, bana buƙata," ya faɗa ba tare da ya kalle ta ba. "Haba baby, yau fa kwana na ne, me kake shirin yi haka? So kike na ƙara miki gajiya akan wadda kika yi? Please ki je ki yi baccin ki madam." Yayi maganar yana jan blanket. Ta ɗauko kwalbanta tun kafin ta shafa, ƙamshinsa ya soma karaɗe ɗakin. Daga cikin bargon ya soma jiyo ƙamshin yana ɗan ɓata rai gami da tuna inda ya taɓa jin wannan ƙamshin, sai kuma ya yaye bargon yana kallon inda ya tabbatar daga nan ƙamshin yake fitowa. Ya matsa fuska yayi, tsikar jikinsa na tashi yar daidai lokacin da idanuwansa suka yi tozali da Munira riƙe da kwalbar turare a hannunta. Cike da mamaki ya ci gaba da kallonta kafin a hankali ya miƙe, fuskarsa a matuƙar tamke, ya ƙarasa inda take. Tunda idanuwanta suka yi tozali da shi sanda yake taka zuwa inda take, jikinta ya yi matuƙar sanyi, ta kasa ko da motsi ne, sai ɗaukar hannunta da ta yi wanda ke ɗauke da murfin turaren ta kifa akan kwalbar turaren, tana ƙoƙarin yadda kwalbar ya ƙaraso wajen. Bata taɓa tunanin zai ganta ba, bata taɓa tunanin zai gane ita ce ke amfani da wannan turaren mai ɗaga hankali da tunani ba. Wani kallo da ta ga yana binta da shi ne ya sake sanyawa jikinta ya mutu gaba ɗaya. Hannu ya saka ya karɓi kwalbar da take a rufe, sannan ya sake aza mata idanuwansa ya ce, "Menene wannan Munira?" Ya tambaye ta cikin sarewa da al'amuranta. "Ni ma ban sani ba, kawai ganin sa na yi a nan." "Ƙarya kike yi," ya katse ta da faɗin hakan tun kafin ta ida kai ƙarshen maganar da ta yi. Shiru ta yi don bata san kuma abin da za ta ce ɗin ba, tunda dai ta san ya riga ya gama kama ta, ya kuma gane meye a hannun nata. Tsaki ya ja yana girgiza kai, bai ce komai ba ya fice daga ɗakin. Ta bi shi da kallo cike da haushin kanta da ta bari ya kama ta. Tana nan tsaye ya shigo cikin ɗakin. Zuwa lokacin ta gaji da tsayuwar, ta nemi waje ta zauna a kan gadon. Ɗaukan blanket ɗin ya wuce kan gadon ya ɗora bayansa akan filo cike da takaicin Munira. Ya fahimci abin da take so, amma kuma mamakin ta ya ƙi barinsa. Wace iriyar budurwa ce ita haka? Wane irin buɗewar ido ne da ita haka? Ya zama dole na yi maganinta da wuri-wuri, ya ayyana hakan a cikin ranta. A fili kuma sai ta ɗan tashi daga jikin nasa cikin sakannin da ba su wuce 5 ba, ta soma aika masa da saƙonni, domin tunda ta ga ya zo kan gadon ita ma ta biyo shi.
Ta ringa aika masa da saƙonni kamar ita ce namijin shi mace. Ƙyale ta ya ɗan soma taya ta, ita kuma ta yi amfani da wannan damar ta fito da zulamar ta a fili. Nan take ta shiga da aika masa da saƙonni a zafafe. Mamaki gami da tantama akan Munira ya shige shi. Anya kuwa yarinyar nan? Tabbas ya san Munira bata taɓa aure ba. Amma kuma gashi tana acting kamar bazawara ko kuma wadda ta san ɗa namiji. Haushi gami da takaici, mamaki gami da tsoron kada abin da yake zargi ya tabbata. Ya ce ganin Marina na ci gaba da fito da zulamar ta a fili. To masu saurare, za mu dakata a nan, sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin yadda za ta kasance.